Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ganin na ƙi yarda da maganar, amma sai AM ya nuna ya haƙura. Wanda ni na ƙi yarda ne kan ya canza haukar maganar da ya yi mata na ba zai ƙara aure ba. Amma sai ya nuna sam shi ba zai ƙara aure ba saboda haukar so da ya rufe mishi ido. Na amince AM ya aure ta ne saboda in har ba ta hakan ba, a yadda ya nuna ba zai taɓa ƙara aure ba. Ni kuma ba na son ya rayu ba tare da ya ga ɗanshi a duniya ba. Sannan in na fito fili na nuna kan dole ya ƙara aure, ban san ya mahaifin Zainab da ita za su ɗauke ni ba. Ya ƙarashe maganar cikin mutuwar jiki yana ƙara goge sauran hawayen da yake maƙale a fuskarsa. Ya kama hannun Abba ya riƙe sosai tare da sakin kuka ya ci gaba da cewa, ka yafe mini, amma yau ka nuna min iyakata. Na san inda zan tsaya a kan yaranka, amma ka sani ba laifi na yi ma Allah ba da ya hana ni haihuwa. Kullum ina godiya ga Allah da ya yi min tarin ni'imomi a rayuwa. Abba da jikinsa ya yi sanyi sosai ganin ɗan uwansa ya yi fushi sosai. Shi kansa ya yi da na sanin maganar da ya gaya masa. Wanda hakan ya faru sakamakon ɓacin rai da dokin zuciya. Sannan ya yi baƙin cikin abin da suka yi, haba sai ka ce shi bai fi su hankali ba. Amma kuma duk abin da ɗan uwansa ya masa bai kamata ya yi masa gorin haihuwa ba. Duk da cewar bai san lokacin da maganar ta fito ba, don magana zarar bunu ce. Dukkaninsu sun cika da mamaki iya mamaki. Da gaske AM yana haihuwa? Ya yi musu ƙaryar haka? Don kawai ya faranta ma mace bayan ya san inda a ce shi ne baya haihuwa da ba za ta zauna da shi ba. Mahaifiyarsa ta zo gabansa ta dinga kifa masa mari har sai da ƙaninsa ya janye shi daga gurin. Ka cuce mu sam ba kai mana adalci ba. Ka san iya tsawon lokacin da na ɗauka ina tashi cikin dare akan Allah ya sa ka samu ɗa? Kusan kullum sai na yi maka addu'ar ya kau da matsalar da kake da shi. Ina tunani da tsoro akwai ranar da Zainab za ta yi maka tawaye ta rabu da. Kawai sai ta ƙara sakin kuka da ƙarfinta. Abba ya kalli Juwairiya da ta gaji da tsayuwa ƙafafunta har rawa suke yi. Ya kuma juya idanunsa ga Daddy da har yanzu yana jin babu daɗi akan maganar da Abba ya yi masa. Ka yi haƙuri ka yafe mini. Na san na yi kuskure da na gaya maka haka, musamman da na riga da na mallaka ma shi duniya da lahira. Amma abin da kuka yi kamar ba na masu hankali ba. Ga kuma inda abin ya kai ku. Ya yi shiru ko Daddy zai ce wani abu, amma sai ya ga ya ɗaure fuska, don haka ya ci gaba da cewa, kuma sai ya rasa wacce zai aura sai 'yar talaka, har da kai ka biye mishi? Haba, ta yaya za a yi kamar shi ya auri 'yar talaka? Ai wannan kamar ya zubar mana da mutunci ne ba. Wannan kuma sai ka tuhume shi domin cewa ya zai aure ta. Su rabu bayan ta haihu ya ba wa Zainab yaron. Wataƙila son ta yake yi shi ya sa ya mini ƙaryar haka. Da sauri AM ya kalli Daddy ya ce, ba son ta nake yi ba Daddy, da gaske nake yi. Yaron Zainab zan ba ta riƙe. Ita kuma za mu rabu bayan ta haihu saboda mahaifiyarta ma bata san tana da aure ba. What? Mene kake cewa Abdul? Anya kana da hankali kuwa? Mahaifiyarta? Mahaifiyarsa ta ce cikin tsananin razana. AM ya cire tsoro ya gaya musu duk abin da ya faru. Har ɗauke mama sai da ya faɗa musu. Da yadda Baba Sani ya takura wa rayuwarsu. Da dalilin da Juwairiya ta amshi aurensa, sannan kuma ya yi alƙawarin tana haihuwa zai rabu da ita. Umma ta dinga mata wani irin kallo na mai kama da tausayi ko akasin haka. Sam ba ki yi ma mahaifiyarki adalci ba duk da cewar kin yi hakan don ki ceci rayuwarta. Amma ta yaya za ki yi aure ba tare da sanin mahaifiyarki ba? Gaskiya wannan babban kuskure ne da kika aikata. Saboda mahaifiyarki Allah kaɗai ya san halin ƙuncin da take ciki. Umma ta faɗa cikin tsananin mamaki, lallai ɗan yau sai a bar su. Gabaki ɗaya sun maida mutane shashashu. Sun ƙulla hakan ba tare da sanin kowa ba. Ita kuwa Zainab wata irin banza ce da har mijinki zai auri mace ya ijiye a cikin gidanki ba tare da ta fahimta ba?
Yarinyar tana da kyau da natsuwa, amma me zai saka AM ya je gidan wulaƙantattu ya nemo aure? Ta faɗa a zuciyarta tana jin babu daɗi a ranta na haɗa jini da talaka da yake son ya yi. Kuma sai ka rasa 'yar wa za ka aura sai 'yar gidan Malam Shehu? Abdul, kenan son yarinyar kake yi bayan ka ce za ku rabu duk da dai wannan hauka kake yi. Ka taɓa ganin inda ɗan wani ya riƙe ɗan wani? Da sauri ya kalle ta jin mahaifinsa ya faɗa haka. Ya ci gaba da kallon ta na ɗan wani lokaci yana son ya gano da gaske ne abin da mahaifinsa ya faɗa. Kasancewarsa mai saurin gane abin da yake zuciyar mutum. Taɓe bakinsa ya yi don shi bai ji wani abu na so a zuciyar shi dangane da ita ba. Ya san dai yana matuƙar son bebin da za ta haifa. Daddy, ba na son ta, sam ba ta a tsarin matan da nake so. Saboda ni ban son mace mai saurin kuka da shiru-shiru. Wallahi ban aure ta don ina son ta ba, kawai ni na aure ta ne don ta haifa mini yaro na ba wa Zainab. Kuma insha Allahu sai na nuna mata na san muhimmancin alƙawari. Sannan na fara rufe min baki shashasha. In ba son ta kake ba, me yasa ka rasa macen da za ka aura ka je ka aure ta? Saboda ita kawai na ji zan iya zaman aure da ita. Amma fa na wucin gadi bayan Zainab. Ya ba Abba amsa da sauri. Ai ko baka isa ba, tunda ka shigo da ita rayuwarmu dole ka zauna da ita na har abada. Juwairiya za ta ci gaba da zama da mu a matsayin matarka, sannan za mu je inda ka ɓoye mahaifiyarta saboda son zuciyarka mu dawo da ita. Shi kuwa Baba Sani ka bar ni da shi, na san me zan yi mishi. Saboda ya yi watsi da zumunci, Allah sai ya hukunta shi. Sai ku san yadda za ku yi kai da mahaifin naku ka dawo da matarka. Tunda ku kuka shirya abinku can ku ƙarata, in har ta ga dama ta zauna da kai, in ba za ta iya ba babu dole, sai ta zaɓi mai yiwuwa. Saboda ina son na ga yaranka. Fatana ta haifa maka yara da yawa. AM ya ji wani irin saukar abu mai kama da guduma ya sauka a kan shi. Ina, sam ba zan iya karya ma Zainab alƙawarin da na yi mata ba. Insha Allahu sai na nuna mata ni na san muhimmancin alƙawari. Ba zan zauna da ita kamar yadda suke tunani ba. Hamdiyya wacce take cousin ɗin AM ce tana zama a gidan sakamakon haɗarin mota da iyayenta suka yi. Sai Abba ya ɗauko ta tana karatu a gidan. Ta kama hannun Juwairiya da take jin kamar za ta faɗi ta zaunar da ita. Sai kuma ta kama hannunta ta ce, "Anty Juwai, tashi mu je ciki, na ga duk kin gaji da tsayuwa." AM ya sauke ajiyar zuciya da ƙarfi yana jin daɗin yadda abin ya zo duk da cewar ya sha mari amma da ɗan sauƙi. Tun ɗazun yake kallon ta da ta yi tsaye tsamo-tsamo kamar wacce ta faɗa ruwa. Sai hawaye da ke turereniya a fuskarta. Tana jin irin tarin cin fuskar da suke mata, amma kuma komai ya faru ita ta ja ma kanta. Alhamdulillah. Ya faɗa a ransa jin abin da Hamdiyya ta ce, dama tun ɗazun yake kallon ta. Yana son ya ce ta zauna saboda bebin shi, amma yana jin kunyar idanun iyayen nasa. Duk yadda Abba ya so Daddy ya saki fuskar shi, amma ya ƙi saboda ya ji haushin abin da ya faɗa masa. Ko da ya rako shi zai tafi sai Abba ya kama hannunsa ya riƙe kamar zai yi kuka ya ce, "Ka yi haƙuri da abin da na yi maka, raina ne ya ɓaci. Abdulrahman haihuwarsa kawai ne, amma kai ka yi duk wata ɗawainiya tashi. Don Allah ka manta komai, ba ma shi ba. Kana da iko a kan sauran yarana. Kawai zafin zuciya da abin da kuka aikata ya sa na faɗa haka. Juwairiya za ta zauna da mu zuwa wani lokaci sannan ta koma ɗakinta. Ina ka taɓa jin an yi haka? Da yake ɗan naka mahaukaci ne, igiyar kuɗi tana ɗibarsa, yana tunanin kuɗi zai iya mishi komai. Babu komai, Allah ya kau da fitina a tsakaninmu. Ya ce a daƙile kuma ba tare da walwala ba. Zama ta yi a katafaren falon Umma ta yi tsumu tana kallon dukiyar da aka jera a falon. A ranta tana son ta ga wane gida ya fi kyau a tsakanin na AM da na iyayensa. Umma ce ta shigo ta zauna a falon sai gabanta ya faɗi ta ji wani irin bambara-ƙwai. Ta kasa ko motsi, ga yawu da ya cika mata baki kuma yunwa take ji. Hamdiyya. Umma ta yi kiranta da ta shiga kicin don ta sama mata abin da za ta ci. Da sauri ta fito hannunta ɗauke da tire na dafaffiyar shinkafa da kayan lambu a sama. Ta ije kusa da ita tana kallon ta, haka kawai ta ji ta burge ta. "Anty, ki ci abinci."
Daga ganin yanayinki na san yunwa kike ji. Ta faɗa da murmushi a fuskarta, burinta ta saki jikinta ganin yadda ta yi. Juwairiya ta kalli shinkafar sai ta ji sam bai yi mata ba, hasali ma naman kajin da aka yi girkin da su take take jin ƙarninsu kamar suna ɗanye. Amai ne ya taso mata, da gudu za ta miƙe, gashi tana jin kunyar Umma da take zaune tana sanar ma 'yan uwanta abin al'ajabin da suka tashi da shi. Da sauri ta miƙe, gabaki ɗaya hankalinta ya tashi, bata san sanda ta kai hannu ta riƙe ta da take ta sharara amai ba kamar ba za ta daina ba. A lokacin AM ya sallama ya shigo. Subhanallahi, doctor ya ba mu magani, bari na ɗauko mata, ai lokacin sha ya yi, don ba na son baby na ya wahala. Wata irin uwar harara Momi ta yi mishi jin abin da ya ce, kar ka zama mara tausayin mata masu ciki, saboda in ka fara da haka to a haka za ka ci gaba. Mahaifinka in har ina da ciki har ije aikinsa yake yi. Sorry Mommy. Ya yi mata sannu sannan ya fakaici idanun Momi ya banka mata harara. Ai ke Abba yana son ki, ni kuwa ba so tsakaninmu. Ya faɗa a zuciyar shi ya fita. Hamdiyya ta ga hararar da ya yi mata sai jikinta ya yi sanyi. Ta kalli yadda take kwarara aman sai tausayinta ya cika mata zuciya. Ɓaro mata maganin ya yi ya miƙa mata ta sha, amma sai ya dawo kwantawa ta yi a kan doguwar kujera. Gabaki ɗaya jikinta ya mutu. Momi na jin an ce, Momi, na ji an ce in mace na da ciki tana yawan amai. Yunƙurin aman na iya saka yaron cikin ya fita. AM da ke kan kujera ya zuba ma cikinta ido, shi duk ya ƙosa cikin ya ɗan fito ta yadda zai dinga shafawa yana jin ɗansa. Wuntsulowa ya tare da zare ido ya ce, wai haka Momi? Sai abin ya bata dariya, ita kanta bata burin ɗan ya fita domin ƙila ta fi shi murnar cikin. Kawai tana ɗan damuwa ne don zai fito ta gurin 'yar Malam Shehu, amma ya suka iya da ƙaddara. Kamar haka na ji malaminmu ya ce lokacin da yake mana bayanin ciki da matakan kula da shi. Ta ce ba tare da ta bari wacce ya tambaya ta ba da amsa ba. A ranta tana jin daɗin yadda maganar ta karɓu. Na fa manta ke ma likita kike karanta, don Allah Hamdiyya ki rubuto min duk yadda ake kula da mace mai ciki sai na san yadda zan kula da baby na. Ya ce sannan ya juya yana kallon ta da ta yi lamo kamar wata mai bacci don wahala. A ranta tana jin ta yi wa mama ƙaton laifi in dai haka ta sha wuya kafin ta haife ta. Ok, ba ka da matsala ya AM. Anty Juwairiya, taso mu je ki gaya min me kike so na dafa miki. Ta maida maganar gurinta tare da kama mata hannu. Juwairiya tana matuƙar shan wahalar cikin nan, duk abin da ta ci sai ta yi aman shi in dai ba kalallaɓa ba ko fate, shi ma sai an dafa irin abincin gidan yarin nan. In kuwa ta gama ci ta yi ta amai ko tashin zuciya, duk kyawu da ƙibar da ta yi gabaki ɗaya ta rame ta zube ta fita hayyacinta. Ita abin da ya fi bata damuwa shine sam bata son duk wani turare da suke shafawa, sai wata humra da Hamdiyya ta bata tana shafawa. Tana jin duk lokacin da ya matso gurinta sai ta ji amai, saboda ta gane ba turaren da ya canza ba ne bata so. Ƙamshin jikinsa ne bata so, tun bai gane ba har ya gane. Wanda hakan ya ɓata mishi rai sosai, ya dinga kumfar baki yana ya kuma rantse ko mutuwa za ta yi sai ya zo gare ta don ya dinga jin lafiyar ɗan shi. Rikici sosai suke yi, da ƙyar Umma ta sasanta akan dole ya yi haƙuri ya nisanta kanshi da ita. Ya dai ji ta ne, amma ya saka a ranshi ko mutuwa za ta yi sai ya matso ya ji lafiyar baby ɗinsa. Hamdiyya ta yi zuru tana kallon ta da ta rintse idanunta kamar bacci take yi. Amma tsabar laulayi yake damunta har wani siririn hawaye yake biyo gefen kumatunta. Anty Juwairiya, ni fa ɗazu kin bani mamaki sosai. Ina jin ya AM yana gaya miki wai ba son ya matso kusa da ke yake ba. Tunda ya samu abin da yake so, lafiyar baby ɗin shi yake so ya ji. Ya kusa dawo da matar so. Ɗan tsaki ta tana ganin babu amfanin maganar, da can da take son shi bata wani damu ba, balle yanzu da take jin yana mata wari-wari. Ganin bata amsa ba sai kallonta take da alama bata son maganar. Ai wallahi kin ban mamaki sosai, haba. Ina mace kamar ki wani namiji zai dinga nuna wata tafi ni? Ina bai isa ba wallahi, yayi kaɗan. Ya AM bai fi ki kyau ba, sai haske kawai da zai nuna miki saboda shi jan gafur ne.
Ta ja numfashi tana kallon ta ko za ta ce wani abu, amma sai ta ga bata tanka mata ba. Illa lumshe ido da ta yi, kuma da yake cewa yana da matar so, in har ba son ki yake ba, me zai saka ya shigo rayuwarki? Murmushin dole ta ta kalle ta ta ce idan ta lura ita tana da sauƙin kai, ba ruwanta da ɗagawa kamar sauran 'yan uwan AM da kansa a ɗage yake suna fusgar kai. Duk da cewa sun yi murna da jin ɗan uwansu zai samu baby daga gare ta, amma da suka zo haka suka dinga nuna feeling. Kar ki damu da ni Hamdiya, a halin yanzu na ƙosa na rabu da cikin nan na koma gurin mama, saboda kullum sai na yi kuka. Ashe dama haka ta sha wahala da ni, amma na ha'ince ta, na yi aure ba tare da saninta ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni.